Idan kuka shiga YouTube tashar Zainuddin TV, za ku ga an rubuta subscribe da jan rubutu, ku danna, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. To, zance dai ya dawo sabuwa. A yau dai babban mawaƙin nan ɗan hip hop wanda aka fi sani da Deezell ya maka Maryam Booth a kotu. Deezell ya maka Maryam Booth ne a kotu dangane da iƙirarin ɓata mishi suna da yake cewa ta yi. Sannan ya nemi ta biya shi diyyar Naira biliyan 10 saboda wannan ɓatanci da ta mai. Hakan ya biyo bayan rigimar da suka yi ne a kan fidda bidiyon tsiraicin Maryam Booth da aka yi satin da ya gabata. Ba ma ita kaɗai ba, har da wasu ma'abota Twitter da ya lissafo kamar haka. Daga cikinsu akwai Maryam Aliyu Obaje, akwai Sarki Imam, akwai Anas Auwal Fulani, akwai Unscreams. Da yammacin safiyar Juma'a ne ya fitar da takardar sammaci kamar haka na kotu. Sai ku biyo mu a shirinmu na Gulmar Kannywood da ɗumi-ɗuminsa don jin yadda ta gudana a kotu. Idan an kalla, sai a danna subscribe domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri.
Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani, suna na Mazaje, wanda aka fi sani da Malam Hudu. Shi kuma sunan shi
Zainuddin TV.
To dan Allah, dan san Annabi, ina masoya Annabi suke? Sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah ku danna mai subscribe.
Idan kuka shiga YouTube tashar Zainuddin TV, za ku ga an rubuta subscribe da jan rubutu, ku danna, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri.